An hallaka jami'an tsaron Kurɗawa uku a garin Aleppo na Siriya. Ƙasar Zimbabwe ta shiga sahun ƙasashen Afirka da suka soke hukuncin kisa. Jami'an tsaron Colombia sun yi kamen hodar Iblis mafi girma a ƙasar. A wannan Talata, mayaƙan da ke goyon bayan ƙasar Turkiyya sun hallaka jami'an tsaro uku masu goyon bayan Kurɗawa a garin Aleppo na arewacin Siriya. Irin wannan hari ke zama na farko a garin na Aleppo da ke zama birni na biyu mafi girma a ƙasar, mai fama da tashe-tashen hankula tun lokacin da 'yan tawaye suka ƙwace madafun iko bayan hamɓararren shugaban ƙasa Bashar al-Assad ya tsere daga ƙasar. A farkon wannan wata na Disamba mai ƙarewa, hukumomin tsaron Kurɗawa sun tabbatar da faruwar lamarin a wajen binciken ababen hawa. Mayakan na Kurɗawa da suke takun saƙa da ƙasar Turkiyya suna samun goyon bayan Amurka a yaƙin da suke da tsagerun ƙungiyar IS masu kaifin kishin addinin Islama. Ita ma ƙasar Faransa a wannan Talata ta kai hare-hare da jiragen saman yaƙi kan mayaƙan na IS, abin da ke zama karon farko tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya tabbatar da haka lokacin da ya kai ziyara wa dakarun ƙasarsa da ke aikin kiyaye zaman lafiya ƙarƙashin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon. A wannan Talata a hukumance ƙasar Zimbabwe ta soke aiwatar da hukuncin kisa a ƙasar bayan shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya saka hannu kan ayar dokar, inda kimanin mutane 60 da suke jiran hukuncin kisa yanzu sun koma ɗaurin rai da rai kai tsaye. Ƙarƙashin dokar, babu wata kotu a ƙasar da ke yankin kudancin Afirka za ta sake yanke hukuncin kisa ma wani mutum ko ma wani irin laifi ya aikata. Wannan mataki na ƙasar ta Zimbabwe ya kawo ƙasashe 24 kenan na kudu da Sahara na Afirka da suka soke hukuncin kisa, kuma a ɗaukacin ƙasashen na kudu da Saharan Afirka baya ga ƙasar Somaliya, babu inda yanzu haka ake aiwatar da hukuncin kisa. Shugaba Basiru Diomaye Faye na ƙasar Senegal ya kori minista a gwamnatinsa daga bakin aiki wanda ya ce sojoji 'yan Afirka da suka taya Faransa yaƙi lokacin mulkin mallaka maciya amana ne. Sheikh Umar Dian, minista mai kula da harkokin mulki a fadar shugaban ƙasar, ya furta kalaman lokacin hira da wata tashar talabijin ta ƙasar. Tuni aka maye gurbin korarren ministan da Papa Tian Dain ƙarƙashin dokar da shugaban ƙasar ya fitar. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar, Mustapha Yansar, ya soki kalaman tsohon ministan da aka kora, inda ya ce sojojin da suka taya Faransa yaƙi lokacin yaƙe-yaƙen duniya na farko da na biyu sun kasance waɗanda ake alfahari da su a ƙasar. Tuni mutane a ƙasar ta Senegal da ke yankin yammacin Afirka, musamman 'ya'ya da jikokin tsaffin sojoji, suka fito fili suka yi tir da kalaman ministan da aka kora. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Jami'an tsaron ƙasar Colombia sun kama hodar Iblis kimanin ton 626, abin da ke zama kame mafi girma da aka samu a ƙasar cikin wannan shekara ta 2024 mai ƙarewa, inda yawan ke zama kaso 35 cikin 100 na duk kamen da aka yi a cikin shekarar. Safarar miyagun ƙwayoyi na daga cikin matsalolin da ƙasar ta Colombia da ke yankin Latin Amurka ta samu kanta tun cikin shekaru 60 da suka gabata, inda rikice-rikice masu nasaba da haka suka kai ga mutuwar kimanin mutane 450,000. Rahotanni daga ƙasar Brazil na cewa shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva na samun sauƙi daga aikin tiyata da aka yi masa kimanin makonni 3 da suka gabata. Likitoci sun bayyana cewa gwajin da aka yi wa shugaban a wannan Talata ya nuna yana samun sauƙi. Ranar 10 ga wannan wata na Disamba mai karewa aka yi wa shugaban aiki cikin gaggawa bayan da ya faɗi a banɗaki. Shugaba Lula mai shekaru 79 da haihuwa ana duba shi a wani asibiti da ke birnin Brasilia, fadar gwamnatin ƙasar ta Brazil. A shekara ta 2011 shugaban ya warke daga cutar sankarar wuya da ya fuskanta. A wannan Talata, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci mahukuntan Taliban na ƙasar Afghanistan su soke dokar da ta haramta wa mata aiki a ƙungiyoyi masu zaman kansu. Jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa da Da yadda mahukuntan Taliban ke ci gaba da aiwatar da dokokin neman share mata baki ɗaya daga cikin harkokin rayuwar yau da kullum tun lokacin da suka dawo madafun iko a watan Agustan shekara ta 2021. Ita dai ƙungiyar Taliban ta haramta wa mata yin karatun da ya wuce matakin firamare, sannan ta hana duk ƙungiyoyi a ciki da wajen na ciki da wajen ƙasar da suke aiki a ƙasar ta Afghanistan ɗaukan mata aiki. Tuni kafofin yaɗa labarai galibi a ƙasar suka daina saka muryoyin mata gaba ɗaya a cikin shirye-shiryen da suke yi. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake kuma gare ka mun taƙa hiwa.
To madalla, gaida Suleiman Babayo da ya kawo mana labaran.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za mu je jihar Borno Najeriya, inda al'ummomi musamman waɗanda ke Maiduguri da ambaliya ta yi wa barna ke kokawa dangane da rabo na kuɗaɗe da aka ce na naira biliyan 18 da gwamnati ta ce ta yi da kuma suka ce ba su gani ba. Za kuma dubi siyasar ƙasar Afirka kuma Koriya ta Kudu da aka ba da sammaci na kama shugaban ƙasar kuma hambararren shugaban ƙasa Yoon Suk Yeol. Amma yanzu za mu faru da batun makamashi ne a Najeriya da ke jigonmu na wannan maraice. A Najeriya 'yan ƙasar ne ke martani a game da gyaran wasu matatun mai da ake gani an yi a 'yan tsakanin nan. Inda wasu masana da 'yan kasuwa da ke dillancin makamashin a Najeriya ke cewa ana iya samun sauƙi daga tashin waɗansu daga cikin matatun. Daga Abuja, Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
A tsakanin wasu matatu guda biyu na Fatakwal da Tawari da kamfanin man tarayyar Najeriya NNPC ya nasarar tayarwa dai. Ana shirin samun tace ƙarin ganga akalla 117,000 a kusan kullum. Ko bayan matatar Dangote da ke da ƙarfin tace ganga 650,000 da ma wasu ƙanana guda uku da ke taka rawa. Duk a ƙoƙari na wadatar da mai a tarayyar Najeriya da ƙila ma a makwabta. Duk da cewa dai kamfanin Dangoten da ƙila ma NPC sun bayyana sai da man zuwa ƙasashe na waje. Akwai dai fatan ƙaro tace man cikin gida na iya shafar yawa da ƙila ma farashin a kasuwa. Tun ba a kai ko ina ba dai ana kallon alamu na takara mai zafi cikin batu na farashin man fetur. Alkalin Dangoten da ya kada farashin zuwa 935 da kuma ɗan uwansa na NPC da ya rage zuwa 965 a lokacin bukukuwa na ƙara shekara. Alhaji Salisu Tantan da yana zama mataimaki na shugaba na ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu a tarayyar Najeriya IPMAN reshen arewa maso yammacin ƙasar.
A yanzu ma halin da muke ciki farashin ya sauko kuma muna sa rai zai ƙara saukowa insha Allah rabbi. Amma abin da muke so al'umma su gane shine maganan kasuwanci ko kuma hada-hadan man fetur ba fa abin da ya shafi gwamnati a ciki, babu hannun gwamnati. Idan man fetur ya yi sauƙi ya sauko, to kasuwan man fetur ɗin ne ita ne ta neman ma kanta wannan gurbin na ya sauƙi ɗin. So in kuma wani abu ya faru akasin haka wanda yake ba ma fata, insha Allah da biyu muna sa rai in Allah da farashin man fetur ɗin nan ya dingi zuwa ƙasa kenan.
Kasuwa alƙali ko kuma ƙoƙari na jari hujja. An dai share shekara da shekaru a tarayyar Najeriya ana ganin cuwa-cuwa cikin sunan hajjar man fetur. Hajja mafi tasiri a rayuwa da makomacin ƙasar, amma kuma damar 'yan boko na tara arzikin dare ɗaya. To sai dai kuma zai wuya kuma zuwa gidan jiya cikin farashin man fetur. A faɗar Ibrahim Shehu da ke zaman sakatare na ƙungiyar dillalamai ta ƙasar.
To gaskiya mai ba zai koma 165 ba, saboda man nan haƙoshin da ake kashewa a haƙoshi dama can akwai maganar tallafi da ake bayarwa. Wannan tallafin gaskiya ne, saboda yanzu za ka gane cewa gaskiya ne a ƙasa maƙociyarmu kamar ƙasar Nijar, kaga su da ba su da tallafi, kaga yadda ake sai da mai a ƙasashen da suke maƙotan mu kamar Nijar da kamar da Chad da Benin da Togo har da kuma Ghana, wanda su ma suna da matatan mai, da Cote d'Ivoire su ma suna da matatan mai kuma suna da man. Kaga ba zai yiwu a sai da shi haka ba.
Kuma wani tasiri 'yan ƙasar suke shirin ganin cikin hajjar man fetur ɗin? Ita kanta takarar tsakanin Dangoten da kamfanin NNPC na da illa gaske ga makoman masana'antar da ɗauki lokaci tana zama musabbabin kisan dubban miliyoyin nairori. Har ya zuwa yanzu dai ana takaddama cikin gidan alkali alkalin ɓangarorin guda biyu a wani abin da ke zaman kana gani kana da ruɗewa. Dr. Garba Malumfashi dai na zama ƙwararre cikin batun makamashin, kuma ya ce ana buƙatar aiki tare da nufin cika burin sauƙi cikin farashin mai a ƙasar.
Mamakin yadda NNPC ba za ta ba Dangote man mu ba, mu man mu cewa Dangote ga shi kai mana refining mai ka maido mana da shi, mu za mu saida ma 'yan ƙasa da kanmu.
Ma'ana wannan man mu ne, nawa za mu baka? Abin da ake ce ma service contract. Service contract shine ka samu kamfanin da ya iya aikin da kake buƙata, ka ce za ka yi min aikin nan yadda nake so, in biya ka shikenan. Ga man mu, kai mana refining ka bamu mu NNPC. To tsakaninmu da 'yan Najeriya da muka sai masu ba ruwan Dangote.
Zuwa watan Nuwamban da ya shuɗe ne, Najeriya kan kashe abin da ya kai dala Amurka miliyan 15,000 ko kuma kaso 20% na yawa na kuɗaɗenta wajen shigo da hajjar man a shekara. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan batu na sake tada matatun man na Najeriya, na tuntuɓi Malam Shu'aibu Idris Mikati, wani masanin harkokin tattalin arziki da zamantakewa, kuma ya fara ne da yabo, amma kuma ya ce babu mamaki a sha mamaki.
To a gaskiya abin farin ciki ne, abin mu bugi ƙirjin mu ne mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ba komi, wanda duk ya san tarihin matatun man nan zai maka wato al'ajabi akan abubuwan da suka faru. Duka matatun mai da muke da su guda huɗu, ɗaya a Warri, biyu a Port Harcourt, ɗaya a Kaduna, mulkin soja ya kawo mana su. Kuma muna ta cewa wai mulkin soja baya da daɗi, baya da daɗi. Muna demokradiyya, demokradiyya ta kasa mata gyara matatun man. Mun yi shekaru 8 a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na mulki, ya taɓa yin ministan mai lokacin yana da rigan soja a jikinsa, ya zo kuma ya zama shugaban ƙasa yana ministan mai, ya shekaru 8 ya kasa gyara matatun nan. Asali ma har ya bugi ƙirji yana zuwa yana bikin wato ƙaddamar da wata matatan mai da Alhaji Aliko Dangote ya assasa kuma aka ƙarfafa ta ta tashi. Ai duk wayannan ababe ne wanda yake mai hankali ya kamata ya tagumi ya ce wace irin ƙasa ce muke da ita.
Malam Idris, kamar kuna ganin sakaci aka yi ko dai ganganci ne na gwamnatoci na siyasa?
Wato duka biyun ne, akwai sakaci, akwai ganganci, za ka iya haɗawa ma da rashin ya kamata. Maganan gaskiya ita ce mu 'yan bokon Najeriya kai can mu saboda ba ma san ciwon kanmu ba, kuma duk abubuwan da mukan yi ma ƙasan nan san zuciya yakan wuce mu dubi abin da ƙasar ya kamata a yi. Dattijo, mun wayi gari a ƙasan nan, matatan man ta farko Turawan Ingila suka yi mana, ta biyu Jamus suka yi, ta uku Japanese suka yi na Kaduna. Saboda haka duk da an zo daga Turawa ne suka zo ƙasashen ƙetare, an kai lokacin da Injiniya Abubakar Sadiq Yar'adua ya taɓa jagoran kwamitin da ya yi menene ake cewa turnaround maintenance service da ake ma matatun man nan. A cikin mu ɗan bokon Najeriya, Allah ya ba mu injiniyoyi masu basiran da za su iya kula da matatun nan. To a kowane lokaci idan aka tashi ɗaukan shugaban kamfanin matatun man na ƙasan, maimakon a nemo ƙwararre wanda zai iya jagoran, ba a sa mutanen kirki, mutanen da za su iya aikin, sai a yi ta son zuciya ko a sa siyasa a ciki ko kuma a sa wani ra'ayi, ba wai hanyar a yi aikin ba.
Yanzu wannan gyara da aka ce an yi na matatun nan, abin a amince da su ne ko dai akwai kamar yadda wasu ke zargi watakila siyasa ke a ciki? Ya kuke ganin ingancin aikin da ake cewa an yi?
Duk wani wanda zai maka bayani a kan irin wannan tambaya zai maka kintata ne. Wanda ya kamata su yi bayanin ba za su taɓa samun dama su yi maka bayani ba, ma'ana injiniyoyin da suka yi wannan aikin. Amma daga nesa ni da kai mun san cewa ƙasar Najeriya bata canza zani ba. 'Yan bokon Najeriya, kamar yadda na faɗa maka, ba mu san ciwon kanmu ba. Abin da ya kamata mu yi ma ko mu makan mu adalci, ba mu makan mu adalci, sai son zuciya.
Ta ina talaka zai iya samun amfani idan har suna da kyawun ɗin, ta ina zai amfani talaka?
Allah amin, Allah ya sa gyaran ya ɗore. Na farko dai tukun, ɗaya daga cikin abin da ya sa man fetur ma'aunin da ake sai da ita yake da tsada shine ana biyan kuɗin sufuri na ɗaukan gurɓataccen man, a sake biyan kuɗin sufuri na ɗauko ko kananzir ko diesel ko man fetur. To in aka ce mun samu dama matatun man nan suna aiki, kuma muka ƙara samun ƙananan da muke da su kamar su Walter Smith da wasu ƙanana da kuma babban katafaren matatan mai ta Dangote, to za mu samu isasshen mai a ƙasan kuma farashi yana iya sauka. Kaga yanzu ai kaman kwana 10 da suka shige an fara samun canji a farashin mai. To irin wannan rangwamen zai iya ɗorewa.
A taƙaice dai talaka zai iya gani a ƙasa.
In abin ya ɗore, talaka zai iya gani a ƙasa. Babu shakka farashin mai ya ƙasa, farashin sufuri zai ƙasa. In farashin sufuri ya ƙasa, farashin kayayyaki za su iya yin ƙasa.
Malam Shu'aibu Idris Miƙati kenan, wani masanin harkokin tattalin arziki da zamantakewa a Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na yammacin kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin Saudiya ta zuba jari na dala biliyan da dubu ɗari da wato 200,000 a fannin kiwon dabbobi a ƙasar, wanda ke nuna buɗe ƙofar samun zuba jari da Saudiya bayan ɗaukan lokaci da aka yi mai tsawo Najeriya na ƙoƙarin ganin hakan ya kai ga wato samuwa. To kowane irin tasiri ne wannan zai iya yi a ƙoƙarin Najeriya na farfaɗo da harkar kiwo da yake cikin hali na koma baya? Wakilinmu Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kwalliya ce dai ta fara biyan kuɗin sabulu na ziyarce-ziyarcen da jami'an gwamnatin Najeriya suka kaiwa zuwa ƙasar ta Saudiya. Abin da ya sanya haƙa ta kai ga cimma ruwa, domin kuwa ƙasar Saudiya ta zuba jari na dala biliyan 1.200 a harkar kiwon dabbobi ta hanyar kamfanin ƙasar Saudiya na Salik, wanda ya sayi hannun jari na kashi 35.43 a kamfanin Olam na Najeriya. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun, da ya tabbatar da zuba jarin, ya ce wannan sakamakon ƙoƙari ne na zuba jari daga ƙasashen waje a cikin tattalin arzikin Najeriya da gwamnati daɗe tana ƙoƙarin yi.
The Saudi Agricultural Livestock Investment Company.
Ya ce kamfanin aikin gona da kiwo na ƙasar Saudi Arabia ya zuba jari na dala biliyan 1.200. Wannan ya biyo bayan bibiyar da muka yi na ɗimbin damar da ake da su a waɗannan wurare na zuba jari a tattalin arzikin Najeriya daga ƙasashen waje, wanda misali ne na dubaru da shugaban Najeriya ya ɗauka.
Of the strategy followed by Mr. President.
Harkar kiwon dabbobi dai muhimmin sashi na tattalin arzikin Najeriya, wanda matsaloli na 'yan shekarun nan ya sanya ta fuskantar koma baya. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN ta Najeriya.
Wannan biliyan 1 da miliyan 200 da Saudiya ta sa hannun jari, wannan mafari kenan. Ba a ma daɗe ba daga ƙirƙiro wannan ma'aikata na harkar kiwo wanda shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi, kaga ƙofa ta buɗe, abubuwa na ci gaba wanda ya shafi harkar kiwo sun fara kunno kai a cikin faɗin tarayyar Najeriya. Abin da wannan abin zai haifar daga ƙarshe, Haji OS, ai ba wani abu bane, sai zai kawo zamanantar da harkan kiwo. Ya zamana masu yinsa za su sa zamani a ciki, can gaban aka tafi za a kawo ƙarshen kiwo na yawo.
Ƙwararru a fannin zuba jari sun daɗe da nuna buƙatar Najeriya ta ƙara mai da hankalinta sosai wajen nemo masu zuba jari daga ƙasashen Larabawa, saboda suna da ɗimbin dukiya a hannunsu, ga kuma ƙa'idoji masu sauƙi fiye da na sauran sassan duniya da kan fake da batun kare haƙƙin jama'a ko cin hanci da rashawa su noƙe su ƙi zuba jarin duk da an kai masu talla har ƙofar gidansu. Dr. Kabir Dasuki shine shugaban cibiyar nazarin kiwon dabbobi ta Najeriya, kuma mataimakin shugaba a ƙungiyar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya.
Zai taimaki 'yan Najeriya da har 'yan Saudi Arabia ta fannoni daban-daban. Zai samar muna matasanmu ayyukan yi da waɗanda ke cikin harkar kiwo na dabbobi da kuma waɗanda suke son su shigo. Ita Saudi Arabia yanzu da ta shigo za ta yi ƙoƙari ta sa ido akan yadda za mu inganta harkokinmu na livestock.
Bayanai dai sun tabbatar da cewa Najeriya na da shanu sama da miliyan 20, abin da ya sanya ta ta zama ta gaba a duniya a yawan shanu. Amma rigingimu sun kama hanyar lalata harkar gaba ɗaya, wacce bunƙasar ta ta hanyar zuba jari za ta taimakawa tattalin arziki da kuma samar da aikin yi mai yawa a cikin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To idan muka je jihar Borno da ke arewa maso wato gabashin Najeriya kuwa, wato an shiga rudani ne bayan da kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa domin raba kayan tallafi da aka tara ga waɗanda ibtila'in ambaliya ta shafa a Maiduguri ya miƙa rahotonsa, wanda ya ce ya raba kuɗin da ya kai naira biliyan 18 ga iyalai sama da 100,000. Inda wasu al'ummomi a Borno ke cewa wato ba su ga komai ba daga aikin wannan kwamitin.
Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Maiduguri.
Ibtila'in ambaliyar ruwa da aka yi a Maiduguri a watan Satumban shekara ta 2024 dai ya shafi akalla sama da mutane miliyan 1 kamar yadda hukumomi suka bayyana, inda gwamnatoci da ƙungiyoyi masu zaman kansu har da ɗaiɗaikun mutane masu hannu da shuni suka kawo.